Mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na musamman. Kamar yadda sanarwa ta gabata, cikin yardar Allah za mu kasance tare da Fatihu Adamu Kila, wadda ba bako ba ne ga masu bibiyar kafafen yada labarai, musamman kan abubuwan da suka shafi ƙaramar hukumar Gwaram a siyasance ko ta fuskar gwagwarmaya akan abin da ya shafi ƙungiya kenan, musamman an ambata batu na Gayya Ambassadors da dai sauran motsi. Ko da yake yakan kwana biyu ba tare da an je sautin muryarsa ba kamar yanzu kenan, amma dai ba tare da na ja ku da nisa ni kaɗai ba. Da farko, Fatihu, mu ne barka da zuwa a madadin ɗimbin masu sauraron mu.
Malam Aminu, barka da warhaka.
To, kamar dan faɗa, akan ɗauki tsawon lokaci ba tare da an ji ka ba, don yanzu ma zan iya tunawa tun lokacin da gangar siyasa ta rautse, ma'ana an kaɗa ganganta kenan, waɗanda suke da ruwa da tsaki ko ta cewa a cikin sabgar suka tashi haikan wajen neman inda aka dosa. Tun wanda lokaci ba ƙara jin maganar ka ba, in ba mantawa ne ba. Kwatsam sai yanzu aka ji ana maganar sa'a guda za mu shafe mana tattaunawa tare da kai. Ga waɗanda suka san ka, watakila ba za su yi mamaki ba, amma kuma wanda shirye-shiryenka suke ji, watakila hakan ce za ta ba su mamaki, tunda ba gaba ce ta siyasa ko kuma wasu abubuwa da suka danganci abubuwan da lissafa a baya ba. A taƙaice, menene makasudi ya zaburo ka ko ya kawo ka wannan kafa har za mu shafe tsawon wannan lokaci muna tattaunawa da kai?
To, Malam Aminu da sauran masu saurare, da farko ina mana sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bayan haka, wato Bahaushe yana cewa lokacin ruwa lokacin shuka, ma'ana kowane abu lokacinsa ake yin shi.
Komai da lokacinsa.
Komai da lokacinsa. So abin da yake tafe da ni, akwai babbar ƙungiya wacce take ta mutanen garin Kila gaba ɗaya. Wannan ƙungiya sunanta Muryar Jama'ar Kila. To wannan ƙungiya, alhamdulillahi, a wannan wata na 8 ta cika shekaru 16. Saboda haka matsayina na sakatare na wannan ƙungiya, muka ga ya dace mu shigo wannan gidan rediyo naku mai albarka domin mu gabatar wa al'ummar wannan babban gari namu Kila ire-iren aikace-aikace da wannan wato ƙungiya take tafe da shi, wacce wannan ƙungiya sunanta Muryar Jama'ar Kila. Na farko daga cikin makasudin zuwa na, wato mun zo domin mu gode wa Allah Ta'ala wanda ya ba mu lafiya da iko muka ga waɗannan shekaru guda 16 da kafa wannan ƙungiya, wacce ƙungiya ce ta matasa a farko, daga baya ta rikide ta zama ta al'ummar wato garin Kila gaba ɗaya.
da kafata
Makasudi na biyu na zuwanmu shine mu gode wa su al'ummar garin Kilan gaba ɗaya bisa irin haɗin kai da goyon baya da gudunmawa da suka bamu a waɗannan shekaru 16. Makasudi na uku kuma, wato al'ummar da suka faɗaɗa a Kilan, ma'ana daga Kila ya zamto suna wasu wuraren da ba zai yiwu
sun yaɗu zuwa wasu gurare.
Yau wato ba zai yiwu a ce mun kira gangamin taro an zo an zauna an karanto nasarori da aikace-aikace da wannan ƙungiya ta cimma a waɗannan ɗimbin shekaru ba. To amma amfani da ire-iren waɗannan kafafen sada zumunta da gidajen rediyo zai sa mutum yana bangon duniya ma misali, yana kwance zai kunna zai ji tun daga A har Z na waɗannan shekaru 16 irin nasarori da aikace-aikace da faɗi tashi da wannan ƙungiya Muryar Jama'ar Kila ta samu.
To amma ko da yake ka faɗi makasudin shirin, amma tunda an ce Muryar Jama'ar Kila, kaga Kila ɗin dai kusan shine asalin inda abubuwan suke ɗaukar ko suke wanzuwa. Za mu so a taƙaice, ban sani ba amma ko baya cikin tsarinka ko tanadin da kai, mu ji Kila ma ina ne ko wace ce Kila. Dai da dai in an faɗa mutane sun san gari ne, amma dai da zancen zai fi daɗi idan mutane sun san Kila ɗin a matsayin Kila.
To Malami ne, wannan kuma ka shigo da wani abu wanda kamar mai zaman kansa ne. Kamata ya a ce wannan
kuma haka ma a ɗan gurguje ba saboda yanayi na lokaci.
Eh, to kyanta a ce wannan a samu iyaye da kakanninmu da manyan malamai na garin Kila da dattawa Su ne ya kamata su ba da tarihin garin Kila. Amma dai abin mamaki ne ga mutumin da yake jihar Bauchi ko Kano balle Jigawa ya ce sai an masa fashin baki ko ƙarin bayani game da ina ne Kila. Amma a taƙaice, a gurguje, gari ne mai tsohon tarihi, kuma tarihi ne na shekaru aru-aru, domin masana tarihi na jihar Kano ko na masarautar Kano sun ce akwai tarihin Kila tun lokacin Sarkin Kano Alwali, sarki na ƙarshe a daular Haɓe, wato daular Hausawa kenan, Kutumbawa, wanda ya yi sarauta daga shekara ta 1781 zuwa shekara ta 1807. Kusan shekarunsa 26 kenan yana a masarauta ko kuma yana kan mulkin masarautar Kano kafin zuwan daular Fulani. Kuma idan ka kaddara daga lokacin wannan sarki Alwali zuwa yau, kusan shekaru 243 kenan, wanda tarihi ya tabbatar akwai masarautar Kila. Ko a wancan zamanin, masarautar Kila ita ce take karewa wato masarautar Kano hare-haren makwabtan sarakuna da suke wato makwabtaka da Kila kuma suke iyaka da jihar Kano, kamar wato masarautar Ningi da kuma gabashin Katagum. To wannan tarihi ya tabbatar da cewa a wancan lokacin sarki na ƙarshe ya so ya haɗe masarautar Kila ta zama a ƙarƙashinsa, amma dai hakan bata yiwu ba, sai zamto ya ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakanin masarautar Kano da kuma wannan gari mai suna Kila a matsayinsa na wato iyaka tsakaninsa da waɗannan manya-manyan wato masarautu. Akwai kuma masana tarihi da suke cewa asalin mazauna garin Kila Bare-bari ne. Wato har ma suna hakaito cewa kalmar sunan Kila wato daga yaren Bare-bari ne, Kilani Zau. Aka ce wani daga cikin sarakunan wato me ake ce musu, Bare-bari ko ka ce musu Kanuri, ya dawo daga wani yaƙi, ya zo daidai Kila, sai yake cewa "Kilani Zau", ma'ana kaina yana mun ciwo, a tsaya a yada zango. To daga nan sai ya zamto wannan wuri da sarki wanda wasu masu tarihi suna cewa tsakanin Mai Algaji, wani daga cikin manyan sarakunan daular wato Kanem Borno Empire. To tsakanin Mai Algaji zuwa har ƙasa irin su wato ko Idris Alkanemi ne ko kuma Mai Hulu Jilmi ne, amma dai waɗannan tsakankanin shekara ta 1400 da 'yan kai ko da 300 da 'yan kai. To wannan shine a faɗar wasu masu ba da tarihi cewa asalin Kila Bare-bari ne, kuma kalmar ta Bare-bari ce cewa kaina yana min ciwo. Daga nan ake cewa garin Kila Kilani, Kilani. Daga baya ma ni ɗin, saboda ka san Bahaushe, yau aka cire ta, yau ya zama kawai Kila. Akwai kuma masana tarihi musamman wanda suka yi rubutu sosai akan daular Fulani ta Shehu Usman bin Fodi, irin su Profesa Sa'idu Muhammad Gusau, suna cewa wato tarihi ya tabbatar cewa wasu mutane uku, Ahmadu da Sulaimanu da Jamo, waɗanda suka fito daga cikin zuriyar Alibawa da take cikin ƙasar Zamfara ta yanzu, waɗanda ke cikin garuruwan Ƙauren Namoda, Moriki da Zurmi. Waɗannan mutane ukun sun biyo 'yan jihadin Shehu Usman bin Fodiyo, irin su Malam Zaki na Katagum da Malam Isyaku na Bauchi. Aka ce sai shi Sulaimanu ya tsaya a Dutse Gadawur, a nan ya yada zango da shi da iyalan shi. Shi kuma Ahmadu da ya zo Kila, in ji masu tarihi suka ce sai ya ce, "Kila a nan zan zauna." To wannan kilan a nan zan zauna, sai aka samu Kila. Shi kuma Jamo sai ya wuce zuwa Giyaɗe, ya kafa garin Giyaɗe, wanda har yanzu ana yi wa Giyaɗe kirari cewa Giyayya ta Jamo. Wasu kuma suka ce a'a, ai daga gabas suka dawo daga jihadin. Shi Jamo sai ya tsaya a Giyaɗe, shi kuma Amadu sai ya tsaya a Kila, shi kuma Sulaimanu sai ya wuce wato Dutse Gadawur. Sannan kuma a wani ƙaulin dai har yanzu Ana maganar cewa wato ƙasaita da buwayar garin Kila ya fa kai cewa a wancan zamanin Sarkin Kano na daular Fulani, sarki na biyar, wato Sarki Muhammadu Bello, ya taɓa yin takakka tun daga masarautar Kano ya zo har garin Kila domin wani issue na reconciliation da ya so ya yi tsakanin wato Madakin Kila Ahmadu da waɗanda shi Sarki Muhammadu Bello yake so ya zamto ita Kilan ta zauna a ƙarƙashinsu. Bayan abu bai yiwu ba, wani gangami na sarakuna waɗanda suka taho domin su ci Kila da yaƙi bayan wancan sulhu da Sarki Muhammadu Bello, wanda ya yi sarauta shekara ta 1883 zuwa shekara ta 1892, kusan yanzu ana maganar shekara 132 kenan. So haka wancan gangami da bayan wancan sulhu bai yiwu da Madakin Kila Ahmadu ba, sai zamto wasu sarakuna sun zo sun zagaye Kila da wato bisa umarnin shi Sarkin Kano Muhammadu Bello, a matsayin lalle lalle su matse Kila ko kuma su takura Madakin Kila na wancan lokacin Ahmadu Ɗanya Musa, har sai ya yi laushi, ya sallama, ya ji, ya bi wancan umarni na sarki. Wannan abu bai yiwu ba, ya zamto wato mutanen Kila tun da sun yi sura, sun samu wato sun shahara a abin da ya shafi wato jarumtaka, sai zamto sun fasa waɗannan gungu ko taron gamayya ko kuma me za mu ce, waɗanda aka turo na waɗannan sarakunan, wanda masarautu ne yanzu manya-manya wanda ci gabansu ya ma wuce Kila. Amma dai Kila a wancan lokacin ta yi rinjaye a kansu, suka tarwatse. Hakan bai yi wa Sarkin Kano Muhammadu Bello daɗi ba, ya ƙara turowa Sarkin Gaya Garba Mai Joni Joni, saboda shi a wancan lokacin wato jarumin gaske ne, yana da ɗimbin tawagar mayaƙa wanda duk abin da ya ci tura to shi ake turawa ya je ya baje shi. Haka ya taho da dakaru wajen 3,000 suka taho Kila domin su baje garin, ma'ana su ci garin da yaƙi.
Tabbatar da wacce biyayya ne.
Wancan biyayya ta sarki a yi ta dole. Kuma Allah cikin ikonsa shi ma ya zo ya wuce, ya gagara shiga Kila, ya tafi Zandam ta Gabas. A nan ya zauna ya ɗauki tsawon kusan wata guda, har ma mutane makwabta suna masa ba'a da habaici cewa gashi ana ganin sa sai kamar zai yiwu, amma ta gina bata shiga bane. To bayan wannan abin ya faru cewa Kila ta gagara, sai Sarkin Kano Muhammadu Bello ya turo babban ɗansa Galadima Tukur, ya ce ya zo Kila wajen shi dai Madakin Kila Ahmadu. Hakan kuma ta yiwu, ma'ana hakan ce ta faru. Galadima Tukur ya zo cikin Kila, ya zo ya lallashi Madakin Kila Ahmadu, ya ba shi haƙuri cewa shi fa sarki bai turo waɗancan sarakuna da kuma sarki na ƙarshe da ya zo, shi Sarkin Gaya, domin yaƙi ba, a'a, ya turo su ne domin a zo a yi sulhu. Kuma Galadima bai baro Kila ba, ya yi kwana da kwanaki a cikin garin Kila, kuma ya sa aka tara masa wato mutanen Kila waɗanda suke ciki da waje, gefe da gefe kenan, ya gaya musu ga saƙon Sarkin Kano Muhammadu Bello, a ba wa mutane haƙuri, a lallashe su. Galadima Tukur bai bar cikin Kila ba sai da ya sa aka gina masallacin Juma'a, aka kuma gina wato gidan saukar sarki idan ya zo. To duka waɗannan abubuwan idan ka kalle su.
Kuma duka suna nan yanzu haka ko gurbinsu misali?
Gaskiya ba sa nan. Masallaci tun da shekara, maganar shekara 132 ake yi zuwa abin da ya yi kusa da haka, akwai masallaci da aka gina wanda yake ba wancan ba ne. Haka gidan sarautar shi ma an yi gini.
An samu canje.
An samu canje-canje da yawa waɗanda ba za a ga gurbin ba. Amma duka waɗannan abubuwan da nake faɗa suna nan a cikin A rubuce a tarihi, ba ma na Kila ba, a tarihin masarautar Kano da kuma tarihi na daular Fulani.
A rubuce.
Kuma alhamdulillahi, wannan dai gari na Kila sai zamto tun da wannan abin ya faru yana da matuƙar muhimmanci, ya zama kamar zuciya a wajen masarautar Kano. Har ta kai Madakin Kila Ahmadu, lokacin da aka yi yaƙin basasar Kano, wanda aka yi wato daga shekara ta 1893 zuwa 1894, wanda rigima ce ta faru tsakanin manyan wato giwaye guda biyu, Sarkin Kano Tukur Ma'ana babban ɗa, kamar yadda tarihi ya faɗa, na Sarkin Kano Muhammadu Bello. Bayan rasuwar Sarkin Kano Muhammadu Bello, sai ya zamto an naɗa babban ɗansa Tukur. So kafin Muhammadu Bello, wanda ya yi Sarkin Kano shine Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, wanda wa ne a wurin shi Sarkin Kano Muhammadu Bello. Saboda haka da ya rasu shi, wato ba a ɗora ko ba a naɗa ɗansa ba, sai aka naɗa ƙaninsa, wato Muhammadu Bello. Kamar yadda tarihi ya faɗa cewa mahaifiyarsu mai suna Shekara, wacce ita ce matar Sarkin Kano Ibrahim Dabo, ta taɓa yin mafarki karo bayan karo har sau uku. Saboda haka da mijinta zai je gaishe da Shehu Usmanu a Sokoto, sai ta ce da Allah ya gaya wa Shehu ga mafarkin da ta yi ba ɗaya ba ba biyu ba, ko Shehu zai fassara mata. Saboda haka ta ce tana yin mafarki, ko kuma ta yi mafarki ta haihu, amma kuma sai ta ga zaki ta haifa ba mutum ba. To wannan fassara da Shehu Usman bin Fodi ya mata, sai ya ce za ki haifi 'ya'ya uku maza, kuma kowannensu zai yi sarkin Kano. To Allah cikin ikonsa ku haka abin ya faru. Da ta haihu, haihuwar farko sai aka sa masa sunan Shehu Usmanu, ma'ana Sarkin Kano Usman na ɗaya. Da ta haifu na biyu, shi kuma sai aka sa masa sunan ƙanin Shehu, wato Abdullahi Gwandu kenan. Shi kuma shi ne ya zama Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi. Da ta haifi wani ɗan, sai aka sa masa sunan babban ɗan Shehu, shine Muhammadu Bello. To waɗannan bayan sun gama sarautarsu a jere, Usman, Abdullahi da Muhammadu Bello, to da Tukur ya karɓi sarauta, sai ya zamto 'ya'yan Abdullahi Maje Karofi waɗanda sun fi su 60, sai ya zamto rigima ta shiga tsakaninsu. Wannan ne ya janyo aka yi yaƙin basasa, wanda ake cewa tsakanin Tukurawa da Yusufawa, ma'ana wanda suke tare da Sarkin Kano Tukur da wanda suke tare da Galadiman Kano tsoho Yusufu, wanda ake ce masa Yusufu na Dabo. To suka taho Takai, a nan suka yi sansani. To Madakin Kila Amadu, shi da wannan basasar Kanan ta zo, shi sai ya bi tawagar Yusufawa. Aka zo Takai suka yi mubaya'a. Daga nan waɗanne garuruwa ne suke kusa da Takai, irin su Sumaila, irin su Gaya, irin su Wudil da nan yankin, waɗanda irin su Garko, waɗanda ba su yi mubaya'a ba? Daga cikinsu aka samu Gaya, wacce ta gawurta ta bunƙasa kuma, amma ba ta yi wa Yusufu mubaya'a ba, tana tare da Sarkin Kano Tukur. Wannan ne yasa aka je Gaya karo bayan karo domin a buɗe Gaya, amma abu ya ci tura. Saboda me? Saboda sarkin da yake a lokacin isasshe ne kuma shiryayyen jarumin sarki ne. To ana haka dai sai da Amadu Madakin Kila Amadu ya kai ɗauki, aka nemi gudunmawarsa, aka shirya babbar tawaga tare da babban ɗan Galadima Yusufu. Sannan ne aka je aka buɗe, aka ci Gaya, wanda shi babban ɗan nasa ma a nan ne ma wato ajalinsa ya zo. Amma dai Amadu ya taka muhimmiyar rawa a wannan yaƙi har dai aka buɗe Gaya. Bayan an buɗe Gaya, ma'ana an ci Gaya, daga nan suka dirkako Kano, aka zo aka yi da abin da aka yi, wanda wannan ina baka a taƙaice ne. Su Amadun, su Sarki Madakin Kila Amadu suka tabbatar da cewa ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, domin bayan an fito daga nan shi Yusufu, saboda arangama da aka yi an masa rauni, da kuma jin labarin mutuwar babban ɗansa, sai ya gagara wato jurewa. Haka dai zuciyarsa ta buga, a nan ya rasu. So haka a nan kafin ya rasu ya ba da shawara cewa babu wanda ya kamata ya zama sarki in an kai ga nasara kamar Alu, wanda ake ce masa Alu Mai Sango. So haka a taƙaice dai su Amadu su ne suka yi duk abin da suka yi, sai da suka tabbatar da wato Alu ya zama shine sarkin Kano, wanda ya sarauta daga shekara ta 1894 zuwa lokacin da Turawa suka zo suka ci Kano, wato shekara ta 1893. To bayan Alu ya zama sarki ya tabbata a gidan Dabo, to me zai saka wa Amadu?
Shi mai Gaya, mai Kila kenan.
Yauwa, Amadu sarkin yaƙin, shi Madakin Kila Amadu kenan. Saboda haka sai ya ce to ai ya ba shi Gaya. Saboda daga sannan sai ya ba shi sarauta, ya zama shine sarkin yaƙin Kano kuma hakimin Gaya. To wannan shine abin da ya sa Amadu, Madakin Kila Amadu ya tattaro iyalan shi Daga Kila Ya koma ya zama ya koma Gaya da shi da iyalan shi, har kuma abin da ya faru ya faru, wanda duka ba wannan ne ya kawo mu ba.
daga Kila. ya kawo
Kuma bayan rasuwarsa iyalansa suka ƙara komawa Kila, suka je suka ci gaba da zama a nan a matsayin tun da dama nan ne tushensu. Kuma yanzu fiye da shekara 100 da 'yan kai ɗin nan, wannan dai zuriya ta Madakin Kila Ahmadu, sarkin yaƙin Gaya, hakimin, ai, sarkin yaƙin Kano, hakimin Gaya, su ne har izuwa yau suke wannan sarauta ta garin Kila, ta Madakin Kila. So a taƙaice kenan, kaga garin Kila ya yi suna, ya shahara a abin da ya shafi jarumtakar sarauta. So haka duk wanda ya san Kila to ya santa da wannan jarumtaka. Kuma har yanzu ƙaramin gari da ake kallon shi kamar Kila, ka je ka samu record na sarauta mai haɗe da jarumtaka, za ka daɗe baka samu kamar Kila ba. Domin yanzu haka a tarihin Kila za a iya kawo maka record na cewa wane ne sarkin yaƙi na Kila tun daga lokacin Madakin Kila Ya Musa har zuwa kan Madakin Kila na yanzu. To kaga idan da babu wannan wato kyakkyawan asali da kuma abun ba mai tushe ba ne, to dole ba za ka sami irin wannan ba.
To a ba na katse ka ba, ka yi dogon jawabi din na ce ma a taƙaice tarihi, kuma ka yi tabbatin irin jarumta da abubuwa da suka fuskanci shahara da garin Kila yayi da kuma musamman waɗanda suka jagoranci shi wannan gari. Dole akwai abubuwan da suke taimakawa wannan jarumta, ma'ana ta fuskar abin yi ko in ce kasuwanci, wadda in ka zo batun yaƙi ma ai magana ake ta da yanzu ba yaƙi ake ba, in ka ɗauke yaƙi da zaman banza da ilimi da sauran batutuwa dai. Akan me Kila ta shahara? Tunda mun ji abin da ya shafi tarihi, ta shahara a wajen yaƙi da jarumta. Baya ga wannan, ta fuskar abin yi ko wani abu mai kama da haka.
To Malam Aminu, shi ma sai dai mu takaita. To garin Kila Allah ya albarkace shi da abubuwa da yawa wanda ba zai yiwu lokaci guda a faɗe su ba, sai dai abin da ya zo a iya faɗarsa. Allah ya albarkace mu da ƙasar noma. Allah ya ba mu abubuwa da yawa waɗanda dukkaninsu abubuwa ne na bunƙasar gari. Idan ka bayan maganar jarumtaka ta sarauta da muka yi, wanda gaskiya ne wannan magana ake ta tarihi shekaru ɗaruruwa, to akwai maganar kasuwanci. Garin Kila tsohon gari ne wanda ya shahara akan harkar fatauci. Gari ne wanda yake da mashahuran attajirai masu fita fatauci tun mota bata zo ƙasan nan ba. Haka abin yake fa. In ka gangaro lokacin da cinikin gyaɗa ya zo da auduga, Kila ta zama wata babbar santa wadda attajirai da aka har ma ƙwarori irin su Kamal sun zo sun yi sansani a garin Kila, suna harkar wato fatauci, harkar shige da fice na kasuwanci. Kuma abin da zai burge ka, kasuwancin nan ba fa magana muke ta iya Kila ko iya Gwaram ko iya Jigawa ko kuma zuwa Kano da kuma makotan su Bauchi ba. A'a, yau da za ka je ƙasa mai tsarki Saudi Arabiya, za ka yi mamaki in ka ga ɗaruruwan 'yan Kila waɗanda sun yi sansani, sun kafu, suna da manya-manyan kadarori da manya-manyan shaguna, suna kasuwanci, kuma 'yan Kila ne.
Saboda daɗewa a can.
Saboda daɗewa a can da kuma nasibi da Allah ya albarkaci Kilan, duk abin da za a yi na kasuwanci to Kila sai kaga Allah ya sa mun zama a gaba-gaba. Kuma abin da zan rufe maka da shi, wato kaɗan daga cikin manyan mazan jiya mashahuran 'yan kasuwa da Kila ta yi da ta yi su, ma'ana da Kila ta ƙyanƙyase su ko kuma 'yan Kila waɗanda tarihin Kila ba zai manta da su ba, akwai irin su Alhaji Dogo, wanda yake mahaifin su Alhaji Inuwa Gulo, su Alhaji Kabiru marigayi Alhaji Kabiru Pele, su wato a Kawo da Zino. To babban ɗan kasuwa ne, mashahurin attajiri ne. Akwai irin su Alhaji Tajiri a Ƙofar Gabas, wanda mahaifi ne na babanmu marigayi Alhaji Alfa, kakansu Malam Sagir Alfa, da kuma wato sauran gidansu wanda gida ne har yanzu ana yin kasuwanci. Haka akwai irin su Alhaji Dan Mari na bakin titi, mahaifin su Alhaji Musa Cayye, mahaifin su wato Alhaji Murtala da Alhaji Dan Ali da Alhaji Amomo. Duka waɗannan Mahaifinsu mashahurin ɗan kasuwa ne wanda kowa ya san shekara da shekaru yana da motoci da kuma sauran abubuwa na kasuwanci. Haka idan ka zo irin su a Ƙofar Yamma, akwai irin su Alhaji Ɗan Shira, akwai irin su Alhaji Shehu Mai Biredi, akwai in ka zo Wunti, akwai marigayi Alhaji Sule Mai Manda, wanda yake kaka ne na Malam Kabiru Salisu, wanda yake shi ma babban attajiri ne. Haka idan ka zo wato Ƙofar Kudu, akwai irin su Alhaji Ɗan Barau, haka akwai irin su Alhaji Bala Lida a dai Ƙofar Yamma, sannan kuma akwai irin su Alhaji Abdu Waƙadahu marigayi. Duka waɗannan 'yan kasuwa ne, attajirai ne waɗanda kasuwancinsu ya shahara, ya bunƙasa ciki da wajen Kila. Sannan a ƙarshe akwai irin su Alhaji Abdu Mijin Biri, wanda har yanzu yana nan, muna addu'a Allah ya ƙara musu lafiya. To waɗannan in ka kalla za ka ga yadda suka bunƙasa. To lalle ashe Kila in ka ce gari ne na 'yan kasuwa ko kai maganar kasuwanci, to baka faɗi ƙarya ba ko kuma baka yi abin da ba haka ya kamata ba. Sannan a Ƙofar Fada akwai irin su marigayi Alhaji Ɗan Mari Balbo, mahaifin su Rabiu Fele, su Muhammadu Mahe da su Alhaji Bala Ƙato, wanda har yanzu yana daga cikin 'yan kasuwa kuma jinin gidansa ne, ma'ana shi Bala Ƙato ɗa ne a wajen Alhaji Ɗan Mari Balbo, wanda shi ma yanzu yana daga cikin 'yan kasuwa na cikin garin Kila. Abu na uku, bayan wato shahara da Kila ta yi a ɓangaren sarauta na jarumtaka da ɓangaren kasuwanci, ka dawo ɓangaren ilimin addini. Garin Kila in ka fita daga wato Kano, wasu suna cewa sai ka wuce Kari baka samu ƙaramin gari kamar Kila da yake da manyan malamai na soro wanda duk ilimin da ka je da shi za a koyar da kai kamar Kila ba. Mun yi mashahuran malamai irin su marigayi Liman Malam Bakalari, irin su wato marigayi Malam Sule Kila, wanda ɗaya ne daga cikin manyan almajirai kuma sirikai na Shehu Tijjani Usman Zangon Bare-bari, wanda su mutanen Kano sun san waye Malam Sule Kila, wanda matsayinsa da gogewarsa da faɗin ƙirjin iliminsa ya kai a ce shi ya gaji buzun Malam Tijjani na 'yan mota. To kaga ɗan Kila ne wanda har yanzu zuriyarsa suna nan a Kila, limamin Kila ne yanzu yana daga cikin manyan 'ya'yansa kuma suna ba da ilimi. So haka Kila in ka ce garin ilimi ne, to nan ma baka yi ƙarya ba ko kuma baka ajiye ƙwarya ba a gurbinta ba. Haka in ka dawo ɓangaren ilimin boko, tun 1949 garin Kila muke da primary. So haka yanzu magana fa ake ta shekaru 75. Kaga gari kamar Kila a ce shekaru 75 kuna da ilimin boko, ma'ana kuna da primary ginanniya. So to ai ba za a ce ku ba garin 'yan boko ba ne. Wanda alhamdulillahi manyan mashahuran professors irin su Professor Ɗandatti Abdulkadir, mahaifinsa ya yi headmaster a Kila. Irin su Justice Sale Umar Minjibir ya yi headmaster ya zauna a Kila. Saboda haka 'ya'yansa ma akwai da yawa waɗanda a cikin Kila aka haife su. Akwai wani tsohon headmaster wanda ake ce masa Ogunshola, wanda ya zauna ya yi headmaster a garin Kila. A yanzu a cikin family nasa akwai waɗanda professors ne kuma suna bearing da sunan Kila. Saboda haka in ka dawo ta nan ɓangaren kenan, za a ga cewa wato Kila ta daɗe da ilimin boko. Haka a ɓangaren aikin gwamnati, nan ma in ka ce gari ne na 'yan boko, ma'aikatan gwamnati, nan ma Kila ta dace. Domin me? Kila muna da jigajigan ma'aikatan gwamnati irin su marigayi Alhaji Ahmad Umar, wato Ahmadu Kulo, irin su marigayi Alhaji Sule Bawaji, irin su marigayi Alhaji Abdullahi Maitama, kuma mun yi MD Haɗeja Jama'are, wanda har yanzu yana nan a cikin garin Kila, Malam Abdu Ɗahiru Kila. Sannan kuma Malam Aminu Ƙare Ƙarau, shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Jigawa wanda ya sauka a kwana-kwanan nan, ɗan Kila ne, Alhaji Hussaini Ali Kila, wanda ko yanzu ka je Kila za ka gan shi. To kaga duk garin da ya kai a ce yana da shugaban ma'aikatan gwamnatin jiha, to ai ba ƙaramin gari ba ne, wanda kafin wannan ya yi permanent secretary, wanda a wannan gaban nake taya ɗan uwanmu, yayanmu, wanda shi ma a watan da ya gabata na July ya zama permanent secretary, wato Malam Sagir Sani Muhammad Kila.
Sannan in ka dawo a ɓangaren alƙalai da lauyoyi, 'yan Kila suna nan da yawa. Haka in ka zo local government ta Gwaram Local Government, ka shiga cikin secretariat ko ka shiga LEA, za ka ga 'yan Kila su ne ruhi na wannan ma'aikatar. To waɗannan abubuwan, abin da zan rufe maka da shi shine shugaban ma'aikatan jihar Kaduna, ma'ana chief of staff na Kaduna State, ɗan Kila ne. To kaga ashe Kila ba ƙaramin gari ba ne a ɓangaren aikin gwamnati. Haka abin yake idan muka zo ɓangaren aikin ɗamara. Kila tana da, ko kuma Kila ta yi marigayi Honorable Yuguda Hassan Kila, wanda ya shahara a gidan kastam, sunan shi ya kai duka sassa na ƙasar nan. Sannan kuma ga irin su Alhaji Haladu Inuwa da sauran kastam masu tasowa yanzu 'yan Kila. Haka a ɓangaren immigration muna da irin su Liman Sani, wanda shine wancan chief of staff da na ce maka na Kaduna, da irin su wato Malam Bala Madaki da sauransu. Sannan ƙare ƙarau, idan muka bi tarihin Kila fa, mun riƙe GOC, ma'ana Kila tana da general na soja guda wanda ya riƙe bataliya ta Jaji, wanda ɗan Kila ne mahaifinsa, duk da cewa ba indigene, ba ɗan Kila ba ne, ɗan Zuru ne, can Kebbi State, a wani gari Riba Riba, amma dai yana alfahari cewa mahaifinsa ɗan Kila ne, ɗan masarautar Kila ne, ɗan madakin Kila Ahmadu ne, wanda ake ce mishi MD Isa, wato Muhammad ɗan Hanna Isa. General ne na soja, ɗan Kila ne, kuma ya taimaki mutanen Kila, ya ɗauki wasu aikin soji. Idan muka dawo ɓangaren siyasa, to kai ka ce ma mutanen Kila kamar a nan ma muka fi kauri, domin a cikin shekaru 25 da dawowar mulkin siyasa, to ina tabbatar maka, Malam Aminu, shekaru 22 to 'yan Kila ne a kan gaba-gaba a manyan mukamai na wannan karamar hukuma. Misali, daga 99 zuwa 2003 ɗan Kila ne yake shugaban karamar hukumar Gwaram, wato marigayi Honorable Awwalu Sule Kila. Daga 2003 zuwa 2007 ɗan Kila ne yake ɗan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Gwaram, shi dai marigayi Honorable Awwalu Sule Kila. Daga 2008 zuwa 2014 ɗan Kila ne yake shugaban karamar hukumar Gwaram, wato Honorable Bala Sule Kila. Daga 2015 zuwa 2021, shekara ta 2021 kenan, ɗan Kila ne yake wakiltar karamar hukumar Gwaram a majalisar tarayya, wato marigayi Honorable Yuguda Hassan Kila. To kaga ashe a tarihin siyasa ta karamar hukumar Gwaram babu wani gari ko wata mazaɓa da ta kai Kila wato samun kaso ko kuma samun ɗaukaka ko kuma samun manya-manyan masu mukamai, domin muna da ciyamomi biyu, muna da 'yan majalisar tarayya biyu daga 99 zuwa yau, wanda ba na jin akwai wata mazaɓa ko wani gari da ya kai mu. Sannan in ka ɗan koma baya kaɗan, Kila mun riƙe kakakin majalisar kansiloli ta ƙaramar hukumar Gwaram, wato Alhaji Sagir Salisu Kila. Sannan in ka ƙara komawa baya, a lokacin UNCP, Malam Ahmad Hassan Kila ya yi takara ta gwamnan jihar Jigawa ƙarƙashin tutar jam'iyyar UNCP, wanda ba don wasu dalilai ba wataƙila ma da Kila sai mu bugi ƙirji mu ce mun taɓa yin gwamna. In kuwa ka koma can can baya lokacin NPN da PRP, to ina tabbatar maka tarihin jihar Kano na NPN ko na PRP ba zai cika ba face sai an saka sunan Kila ko kuma sunan wasu mashahuran 'yan siyasa 'yan Kila. Garin Kila mun yi irin su marigayi Liman Malam Mai Gida Sawwanu, mun yi irin su marigayi Liman Malam Hamza Badamasi, irin su marigayi Malam Ahmadu na Alala, irin su marigayi Hamza Mesa, irin su marigayi Shehu Sulu, irin su marigayi Alhaji Sani Ɗan Tafaki, irin su marigayi Alhaji Sale Ƙofar Arewa, irin su marigayi Malam Bala na Jana, da kuma marigayi Alhaji Sule Ɗan Binni. Duka waɗannan mashahuran 'yan siyasa ne a cikin jam'iyyun PRP da NNPP, ai PRP da NPN. Ga kuma waɗanda har yanzu suna nan a raye, irin su Alhaji Sabo Gado, Allah ya ƙara mashi lafiya, irin su Alhaji Hassan Baduku, Allah ya ƙara mishi lafiya, da kuma shi ubanmu, mahaifin shugaban wannan ƙungiya Muryar Jama'ar Kila, wato Alhaji Musa Kyaftin. To kaga ashe a siyasa Kila ba kanwar lasa ba ce. Saboda haka Malam Aminu, idan ko muka tafi ɓangaren wato ƙwaƙwalwa ta maganar kaifin basira, to ai da faɗin ƙirji da fahimtar karatu, to nan ma gaskiya Kila da mutanen Kila lalle sun kera sa'a. Da wahala ka ga ɗan Kila daƙiƙi ko kuma kurar baya. A komai sai ka ga ɗan Kila a gaba gaba. Abin da ba mu sani ba, wannan albarka.
Ko a ruwa kuka sha?
Ko a ruwan kuzawa ne muka sha, ko kuma a dabino ne, ko mangwaro, ko kuma rogo da muke da shi, yauwa, ko gyaɗa da sauran abubuwa. Sannan in ka dawo ɓangaren tarbiyya, Malam Aminu, wato za ka yi mamaki idan na ce da kai duk wannan shahara da buwaya ta garin Kila da na yi ta zayyano maka, amma har yanzu har gobe garin Kila ba mu da gidan karuwai, ba mu da gidan giya, ba mu da dandalin garaya ko goge ko bori da makamantansu. Kuma garin Kila har yanzu ba mu da coci. Kuma har yanzu babu wanda za ka gan shi a cikin gari yana shan koda sigari ne. To waɗannan abubuwan, Malam Aminu, in ka kalle su za ka ga cewa e lalle Kila gari ne mai albarka, Kila gari ne mai daɗin zama. Wanda bai san Kila ba, daga sanda ya shiga Kila, to sannan ne zai ga duk waɗannan abubuwan da ake gaya masa cewa ya kai a ce Kila babbar masarauta ce, ba ma wai garin dagaci ba ne ko garin hakimi, a'a, daula ce, masarauta ce mai zaman kanta. Wanda daga cikin abin da muke addu'a, muke fata, kuma yana daga cikin burinmu shine Kila ta yi kafaɗa da kafaɗa ko ma ta wuce wasu masarautu waɗanda a da Kila ta haura su ko kuma daidai suke ko tangan suke da Kila.
Mun ji yadda Kila take da watakila yadda ya samo asali, shi kansa sunan ma da makamantansu, kamar yadda ka bar tarihi ta ɓangarori dama. Makasudin magana ake ta Muryar Jama'ar Kila.
Haka ne.
Kaga kowa da kowa kenan.
Haka ne.
In an ce jama'ar Kila kuwa, in ni a Kila nake amma rayuwata a Ingila nake, ina cikin jama'ar Kila ko da kuwa ba a zaune nake a nan ba. Me ya ja hankalinku wajen kafa ita wannan ƙungiya? Kuma ta shafi irin waɗancan mutanen na waje ko kuma a'a, magana ake ta mazauna Kila?
To alhamdulillahi, tunda aka ce wa ƙungiya Muryar Jama'ar Kila, to tambayar ka ta ƙarshe ta shafi kowa kenan. Amsar tambayar ka. Kuma abin da ya ja hankalinmu muka ƙirƙiri wannan ƙungiya, na farko dai mun ga an shigo wato mulki ne na siyasa. Ita kuma siyasa abubuwa da yawa nata suna da alaƙa da murya, ma'ana a faɗa. Tunda an ce yana daga cikin wato abin da aka rubuta a dokokin wato kundin tsarin mulki na siyasa daga 99 zuwa yau, akwai 'yancin faɗin albarkacin baki. To saboda haka sai muka yi amfani da wannan kalma ta Muryar Jama'ar Kila, ma'ana wajen isar da bukatu da koke-koke na al'ummar Kila, wanda aka ce jama'a, kaga an dunkule kowa. Sannan in muka dawo cewa su waye suka kafa ƙungiya, alhamdulillahi, a tarihin wannan ƙungiya, tarihinta ya yi daidai da tarihin NEPU, wacce take Northern Element of Progressive Union, NEPU kenan, wacce aka kafa ta a 1950. Wasu mutane su takwas.
1950.
1950, wanda zuwa yanzu shekaru wajen 74 kenan. To lokacin da NEPU take shekaru 58, shekara ta 2008 kenan, wasu samari 'yan Kila su takwas suka haɗu ranar 8 ga watan 8 da ƙarfe 8 da minti 8 na dare, suka ƙirƙiri wannan ƙungiya mai suna Muryar Jama'ar Kila. Daga cikinsu wanda suka tabbatar shine jagora shine Nura Musa Kila. Wanda Nura Musa nan kowa ya san shi, ɗan dangi ne, mahaifin shi ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa ne, manomi ne, kuma attajiri ne, kuma ɗan gwagwarmaya ne. So haka Nura Musa nan alhamdulillahi ya riƙe mukamai da yawa a ƙungiyoyi. Daga ciki akwai Aƙidatul Islam, wacce ita ce ma ta motso mu, dalilin da ya sa muka samu ƙarfin gwiwar kafa wannan ƙungiya mai suna Muryar Jama'ar Kila. Bayan gama karatunmu na sakandare da shekaru kaɗan, sai muka ga cewa wace irin gudunmawa za mu ba wa al'ummarmu, musamman garin Kila. Musamman a wannan lokacin mun rasa babbar kujera ta zaɓaɓɓe. Domin 99 zuwa 2003 ɗan Kila ne ke ciyaman, 2003 zuwa 2007 Ɗan Kila ne yake majalisar tarayya. To yanzu 2008 ba mu da kowace kujera.
Ba ƙaramar hukuma, ba wakilci a majalisa.
Babu. To wannan ya sa muka ga cewa in dai Kila, yadda ake faɗan tarihinta, gari ne wanda yake na jarumai, gari ne wanda yake na kaza na kaza, to labudda a ce a samu wata ƙaƙƙarfar ƙungiya wacce take magana da yawun mutanen Kila mazauna ciki da waje. Wannan ƙungiya Aƙidatul Islam wacce muka fara yi, kashi 90 na aikace-aikacenta ya fi alaƙa da abin da ya shafi addini. A wannan lokacin, daga cikin ayyukan da muka yi shine rubuce-rubuce na nasihohi da fassara ayoyi ko hadisai, mu rinƙa raba wa mutane a unguwanni da wuraren zamansu. Daga cikin ayyukan da wannan ƙungiya Aƙidatul Islam muka yi, wanda a lokacin shi shugaban Muryar Jama'ar Kila a lokacin shi ne sakatare na wannan ƙungiya Aƙidatul Islam, wanda ni kuma Fatihu Adamu Kila ni ne organizing secretary. Aiki na biyu na wannan ƙungiya shine mun gina alluna a jikin katangun gidajen mutane, wanda aka yi siminti, aka yi fenti, baƙin fenti kenan, ake ɗan rubuta ayoyi da hadisai, ma'ana ana fassara su, yadda duk wanda ya zo wucewa Zai karanta, zai fa'idantu daidai gwargwado.
zai karanta.
Abu na uku, mun shirya laccoci wanda aka gudanar da su a unguwanni, wanda waɗannan laccocin malaman da muke da su a gari su ne muka tsara unguwa kaza, malam wane ne zai yi jawabi akan kaza da ƙarfe kaza a wuri kaza, a tara al'umma a yi musu nasihohi da abu makamancin haka. Abu na huɗu daga cikin ayyukan da muka yi a wancan lokacin a ƙarƙashin ita Aƙidatul Islam, akwai share masallatai da muke da su na cikin Kila. Duba da yanayin Hausawa, masallatanmu kusan ba mu cika mayar da hankali wajen cewa wurin ibada ne a tsaftace su ba. Wannan ƙungiya Aƙidatul Islam ta ɗauki gabarar tsaftace masallatai tare da saka musu kayan ƙanshi, ma'ana turare kenan, da butoci na alwala. Daga cikin wato ayyukan da Aƙidatul Islam ta yi a waɗancan shekaru, akwai wato abin da ya shafi Ramadan, bayar da abin buɗe baki da azumi. Unguwa unguwa mun yi santa wuri kaza, za a rinka kai musu abin shan ruwa, farau farau ne da dabino da abin da ya samu. Da gaske akwai maganar i'tikafi, mutanen da suke so su kaɗaice kansu a goman ƙarshe, wanda da Larabci ake ce masa i'tikafi, a masallacin Juma'a. To mun musu temporary banɗaki, ma'ana banɗaki na wucin gadi na tsuguno, wanda ba sai sun yi tafiya mai nisa ko kuma sai sun je har gidajensu ba.
wanda ba sai sun yi tafiya mai nisa
Alhamdulillahi, wannan ƙungiya ita ma ita ta ɗauki wannan wato gabara na gabatar da wannan abu. Sannan daga cikin ayyukan da Aƙidatul Islam ta yi, akwai maganar tsofaffi mata marasa gata. Su ma mun ɗauko aƙalla biyu zuwa uku uku dattijai, mun bi su mun ba su abinci ɗanye a gidajensu. Wannan yana daga cikin abin da wannan ƙungiya ta yi. Da gaske akwai maganar kyakkyawan tsari a abin da ya shafi mauludi da ake yi a cikin garin Kila. Saboda akan samu makarantu na islamiyu biyu ko zuwa uku su yi clashing rana ɗaya suna yin maulidi. So to al'ummar mu wanne za su je a wannan lokacin? To da a rarrabu, wasu su je can, wasu je can, sai muka ga cewa to ai yanayin tsarin a ce rana ɗaya maulidi ɗaya za a yi na makaranta ɗaya, to zai fi dawo da hankalin ɗalibai su fi mayar da hankali da sauran al'ummar gari.
da sauran al'ummar
Haka ne. To saboda haka wannan yasa aka tsara timetable da a wancan shekarun kafin abin ya bunƙasa kenan, cewa rana kaza makaranta islamiyya kaza za ta gabatar da maulidi nata. Saboda haka duk sauran islamiyu sai su tura ɗalibansu wannan makaranta. Saboda haka wannan ƙungiya Aƙidatul Islam ita ce ta ɗau wannan gabarar tare da ƙaddamar da majalisar malaman islamiyu, wacce idan abin ya kusa ake zama a tattauna, kowace makaranta ta kawo jadawalin ranar da ta zaɓa ita ce za ta yi gabatar da maulidinta. Daga cikin aikace-aikacen wannan ƙungiya Aƙidatul Islam akwai wato fara gabatar da zagaye na taya murnar zagayowar watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wanda da yawa a baya ake ce mishi muzahara, saboda haka da wannan sunan ya fi shahara. Saboda haka wannan ƙungiya ta zauna ta yi tsare-tsare a ƙarƙashin shugabanci na ita Aƙidatul Islam ɗin, wanda shugaban wannan ƙungiya shine Musa Muhammad Ɗanbala, wanda shi mataimakin shi shine Ahmad Sukairiju Nazifi, wanda ya rasu, da kuma shi shugaban Muryar Jama'ar Kila, Malam Nura Musa, shine ke sakatare. Akwai kuma sauran 'yan uwa irin su Sunusi Muhammad Ɗanmari, wanda shine ma'aji, da irin su Malam Ibrahim Alfa, da irin su Malam Nu'uman, da irin su Kamal Ahmad, da irin su Aminu Musa, da sauran su Mujtaba Adamu Kila. Waɗannan matasa su ne suka wato ɗauki Jagoranci, su ne suka jagoranci wannan ƙungiya ta Aƙidatul Islam, wanda ni kuma a lokacin ni ne organizing secretary.
jagoranci.
Daga cikin ayyuka dai a taƙaice na ita Aƙidatul Islam akwai wato gabatar da karatu na ɗalibai na sakandire da suka zo hutu. A maimakon su zauna ba abin da suke yi, wannan ƙungiya Aƙidatul Islam sai ta ga dacewar ta shirya musu wani wato extramural lesson wanda ake yi daga ƙarfe kaza zuwa kaza, tun daga aji 1 har zuwa aji 6, wanda kowanne an mishi interview, an ga ajin da ya fi dacewa da shi. Maza da mata ana ba su karatu kyauta, wanda wannan ya taimake su ƙwarai da gaske. To da gaske dai akwai kwamiti da aka yi, aka zauna mutanen Kila gaba ɗaya, aka ga ya dace a yi wani zaure, wanda wannan zauren a matsayinmu na kusan duka gindinmu ɗaya, ma'ana duka asali ɗaya ne, tushe ɗaya ne. To sai aka ga ya kamata, saboda yanayin yadda al'amura suka kasance suna taɓarɓarewa, me zai hana a zo a yi wani zaure wanda muka sa masa suna kwamitin tabbatar da ɗa'a da sasanta tsakanin mutane a cikin garin Kila, wanda wannan kwamiti ya taka rawar gani ƙwarai da gaske. Ni Fatihu Adamu Kila, a matsayina na organizing secretary na wannan ƙungiya Aƙidatul Islam, mun je gaban manya-manyan malamai da muke da su, irin su shi limamin Kila na yanzu, Sheikh Ustaz Aliyu Suleiman Kila, da shawarwarinsu da goyon bayansu da gyare-gyarensu, aka rubuta kundi wanda yake ɗauke da dokoki wanda al'ummar garin Kila suka yarda da su, wanda waɗannan abubuwa kowace unguwa aka ɗauko wasu daga cikin dattawa amintattu, iyaye na wannan yanki, suka rattaba hannu cewa eh, sun ji, sun gani, sun yarda da waɗannan dokoki. Daga nan aka yi wa dagaci marigayi Madakin Kila, Isa Hassan, Allah ya gafarta masa, ya yarda da wannan, ya sa hannu. Daga nan muka je wajen hakimi, shi ma ya amince, ya sa hannu. Daga nan muka wuce wajen DPO, shi ma ya sa hannu. Muka kai wa shugaba na Hisba na ƙaramar hukumar Gwaram, shi ma ya sa hannu, aka ba su kwafi. Muka kai kotu, aka sa hannu, aka ba su kwafi. Muka wuce wajen DSS, su ma muka ba su kwafi, suka sa hannu. Duk wasu matakai da ya zamto an cika su na ƙa'idoji na dokoki, wanda waɗannan abubuwan babu wani abu na alfahari da muke da shi wanda ya taimaki al'ummarmu ya ƙara dawo da mu akan saiti irin wannan majalisar tabbatar da ɗa'a da kuma sasanta tsakanin mutane a cikin garin Kila. A gurguje, daga cikin abubuwan da suke cikin wannan constitution ɗin akwai wato kawowa kyakkyawan tsari da kuma tabbatar da babu mutumin da zai je neman auren 'ya mace face sai ya sanar da iyayenta kafin ma ya fara zuwa hira wajenta. Abu na biyu, ƙayyadajjen lokaci na tashi daga hira. Ba zai yiwu mutum ya zo hira wajen 'yarmu ko ƙanwarmu ko 'yar unguwarmu ya kai har ƙarfe kaza na dare ba. To an saka mataki, akwai matasa da aikinsu kenan zagaye da daddare domin tabbatar da doka da oda. Abu na uku, akwai ƙayyadajjen lokaci da aka yanke wajen komawar yara gida daga talla. Abu na huɗu, akwai sanya fitilu, ma'ana sanya haske a cikin kasuwanninmu na cikin garin Kila. Saboda me? Saboda wato samar da tsaro da kawar da ɓata gari su yi amfani da wannan duhu wajen abubuwan da ba su kamata ba. Abu na biyar, akwai hana kaɗe-kaɗe da cakuɗuwar maza da mata a wajen bukukuwan da ake a cikin garin Kila.
Abu na shida, akwai haramta sayar da kayan maye a cikin garin Kila. Abu na bakwai, akwai taimakawa 'yan gadin dare domin samar da tsaro, musamman a kasuwanninmu da suke bakin titi. Abu na takwas, haramta tallan magani wanda yake cakuɗe da maganganun batsa, kamar yadda wannan abu ne da yake damun kowane gari ma. Abu na tara, akwai haramta ba da masauki ga boka a duk masarautar Kila. Ma'ana, duk mutumin da ba a gamsu da sahihancin me yake yi ba, me ya kawo shi ba, waye shi, daga ina yake ba, to masarautar Kila ta haramta a bashi masauki. Abu na 10 shine ƙaddamar da zauren sulhu a kowace unguwa. Abu na 11 wanda aka yi shi a dunkule shine to sauƙaƙa tsadar aure wanda yake damun ko'ina. To waɗannan abubuwa an yi wannan yunƙuri ne a ƙarƙashin wato shugabanci na shi kanshi Madakin Kila da kuma Mai Dazara da kuma waɗanda aka ba su jagorancin abin, kamar marigayi limamin Kila Malam Hafizu da kuma alaramma Malam Mahamudu da Malam Ma'amun Kofar Gabas da kuma sauran waɗanda su ne suke jagorantar abin.
To, la'akari da irin jawabai da suka gabata, kamar yadda mai sauraro idan yana biye da mu ya ji yadda tafiya ta taso da irin abubuwan da kuka sa a gaba kuma har kuka kai ga aiwatarwa ƙarƙashin wannan tafiya kamar yadda ka zayyana. A nan mai sauraro da kuma ni za mu so mu ji kamar waɗannan suna daga cikin dama abin da suka zaburar har kuka kai ga kafa ita wannan ƙungiya kuma kuka aiwatar, ko kuma akwai waɗansu a gefe daban? Duk da cewa batun shugabancin nan iya shi ka ambata, kuma duk inda aka ce ƙungiya ta kai da girmanta, wataƙila za a tsammaci da dama cikin masu ruwa da tsaki, iyaye da makamantan irin wannan. Amma dai in koma kan tambayar da na maka ta farko, waɗancan abubuwa da ka lissafa kusan dama su ne abubuwan da kuka sa a gaba kuma kun aiwatar?
Alhamdulillah, haka ne. Kamar yadda muka faro game da shugabanci, wanda na ce maka dalilin da ya sa ko kuma abin da ya yi naƙudar haihuwar Muryar Jama'ar Kila, wato waccan ƙungiya mai suna Aƙidatul Islam, wacce aka kafa ta a shekara ta 2001, ta kuma aiwatar da aikace-aikacenta kusan tsawon shekaru 10. To bayan shi shugabanta ko kuma daga nan ne sai tunanin kafa ita Muryar Jama'ar Kila ya taso cewa to banda ɓangaren addini da muke ba da gudunmawa, to ai ya kamata mu faɗaɗa abin ya zamto gaba ɗaya abin da ya shafi gari ne. To shine waɗannan mutane, kamar yadda na faɗa maka, ranar 8 ga watan 8 suka haɗu su takwas suka kafa wannan ƙungiya a ƙarƙashin shugabancin shi Malam Nura Musa Kila, wanda kafin na faɗan kamar kaɗan daga cikin waye shi, shine ya riƙe mukamai da yawa, yana da gogewa cewa ya ma taɓa zama shugaban ƙungiyar ɗalibai ta GOLSA kenan, Gwaram Local Government Student Association, Gumel Chapter, ma'ana COE Gumel, wanda ya yi wannan abin a shekara ta 2005 zuwa 2006, wanda daga nan kuma shine ya zama sakatare na ita wato ita Aƙidatul Islam, wanda 2001 kenan zuwa abin da ya samu. Bayan nan a waje ya ma zama shugaban ƙungiyar ɗalibai ta Gwaram gaba ɗaya, ba ma chapter ta makaranta ba, wanda ya yi wannan abin shekara ta 2007 zuwa 2008, wanda suka yi tare da su Malam Kabiru Mu'azu, su Bala Muhammad Sara, su Nura Kasim. To waɗannan a taƙaice shine kaɗan daga cikin wane ne shi.
Shugabanta.
Shi shugaban wannan ƙungiya Muryar Jama'ar Kila. Mutum na biyu a cikin mutane takwas ɗin nan akwai Abubakar Suleiman, na uku akwai Zaharaddin Ahmad, na huɗu akwai Mas'ud Muhammad Sani, na biyar akwai Mustapha Adamu, na shida akwai Sunusi Shehu, na bakwai akwai marigayi Gaddafa Aliyu Adamu, sai kuma, amin, amin, sai kuma na takwas ni Fatihu Adamu. To waɗannan mutane mutum takwas, kamar yadda na faɗa, suka zauna suka ga dacewar a ƙirƙiri wannan ƙungiya mai suna Muryar Jama'ar Kila, wacce daga cikin muhimman manufofinta na farko jaddada haɗin kan jama'ar Kila. Ma'ana muna da haɗin kai, kowa ya san Kila, ya san haka take, akwai haɗin kai. To amma duk da haka akwai buƙatar jaddada shi saboda mai siyasa da muke cikin wato ƙarninta. Manufa ta biyu, farfaɗo da kishi da son junanmu, wanda kowa ya san Kila muna da kishi, muna da son junanmu, to amma dole ne a farfaɗo da shi. Wannan ne ma ya sa muka cewa taken Ita wannan ƙungiya shine kishin Kila shine son Kila. Manufar mu ta uku shine ba da kowace irin gudunmawa domin ganin ci gaban garinmu Kila. Manufa ta huɗu shine wayar da kan jama'ar Kila a duk al'amarin da ya taso. A matsayinmu na matasa 'yan gwagwarmaya, so ya kamata mu rinka wayar da kan al'ummarmu game da duk abin da ake ciki a wannan lokaci. Babban burin wannan ƙungiya, waɗannan su ne manufofi wanda suna ɗauke da aikace-aikace a cikinsu. Ma'ana manufa a wani lokacin tana iya zama ita ce kuma aiki. Aikinka yana iya zama shine manufarka. To me burinmu? Ba mu da burin da ya wuce wato mu dawo da kishi ko kuma mu dawo da kwarjini da buwayar garin Kila a idanun duniya. Wannan shine ƙarshen burin Muryar Jama'ar Kila.
To, Allah ya tabbatar. Mai sauraro, ba wai iya nan ne ƙarshen wannan tattaunawa ko wannan shiri da kuka ji ba tsawon sa'a guda. Da yardar Allah nan gaba kaɗan za ku ƙara jin mu a kashi na biyu. Tattaunawa ce ta tsawon sa'a 2 tare da shi Dr. Fatihu Adamu Kila, wadda guda ne daga cikin ƙusoshi ko jagorori na wannan ƙungiya ta Muryar Jama'ar Kila. Kamar da kuka ji, mun shafe tsawon wani lokaci muna tattaunawa da shi. Insha Allahu, sanarwa za ta biyo baya na ci gaban wannan tattaunawa kamar da kuka ji. Yanzu kuwa a madadin shi kansa da sauran abokan aikin da suka tallafa wajen kammaluwa da tabbatuwar wannan shiri ya zo gare ku, Muhammad Aminu Umar Cuwaji nake cewa mu haɗu a shiri na gaban da yardar Allah. Na barku lafiya.
Ciyo ko Jigawa, cikin Kila ma Jigawa, cikin Kila ma Jigawa, cikin Kila ma Jigawa, cikin Kila ma Jigawa.
Mai sauraron mu.